Mai Kyau Books, duniyar littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafi namu mai suna Duk Kyan Takalmi, kashi na ɗaya, na marubuciya Jamila Umar Tanko, wanda yake zuwa muku daga YouTube channel namu na Mai Kyau Books. A sha sauraro lafiya. Sunana Aisha Farida, 'yar asalin jihar Katsina, amma zama ya kai kakannina garin Shagamu. A nan aka haifi mahaifina har ya yi aure-aurensa ya hayayyafa. Don haka babu garin da muka fi sani wanda ya wuce Shagamu. Mahaifiyata ma 'yar asalin 'yar garin Shagamu ce. Yanzu shekaruna 23 a duniya. Na fito daga dangin waɗanda suke talakawa ne liƙis. Ilahirin dangina kakaf na wajen uba da na wajen uwa ba su da hali. Ko da yake akwai ɗaiɗaiku masu rufin asiri, amma ba za a kira su da masu arziki ba. Amma dai wasu masu arziki ba, amma dai sun fi wasu. Wannan dalilin ya sa ba mu cika karatu mai zurfi ba. Wasu daga firamare suke tsayawa, wasu su shiga sakandare, amma talauci sai ya sa a cire su. Wasu ɗan gara-gara ne ma suke kammala sakandare, amma fa jami'a ta gagare su, sai dai kallo. Danginmu suna da ɗimbin yawa, mata da maza, yara da manya, ga mu da tsofaffi tukus-tukus, Allah ya ara musu tsawon rai. Mahaifina yana ɗaya daga cikin dattijan dangin domin ya tsufa jakof. Tun tashi na daman a tsohonsa na gan shi, har ya makance saboda tsufa. Shi ne babba a cikin 'yan gidansu, don haka ya fi ƙannensa tsufa, kuma ya fi sauran 'yan uwansa talauci, kasancewa ya fi su tara mata har guda huɗu, ga tulin 'ya'ya har guda 43. Ni ce 'ya ta 42 a wajensa. Ƙanwata guda ɗaya kacal mai suna Munawwara. Mu biyu ne kaɗai muke uwa ɗaya uba ɗaya a gidan, domin mahaifiyarmu ce amaryarsa. Ya aure ta tana ƙanƙanuwa yayin da yake tsohonsa. Sauran matansa ma duka sun tsufa, wasu daga cikin manyan 'ya'yansa sun girme ta, su ma har sun aurar da 'ya'yayensu, suna da jikoki waɗanda suka fi ni ma. Don haka ban mori daɗin uba ba sanda na fara wayo. Ba ya ganina kasancewa ya makance. Aikina shi ne kullum in zo ɗakinsa, in riƙo hannunsa in fito da shi ƙofar gida, sai in zaunar da shi a kan kujerar katakonsa, sannan ni kuma in zauna a gefensa, in saurari hirar da suke yi shi da abokansa, maƙwabtansa da 'yan uwansa tsofaffi. Ina jin daɗin sauraron tsofaffin labarai masu abin al'ajabi na mutanen da da da. Ina fahimta sosai kuma ina riƙewa a ƙwaƙwalwata tas. Babu abin da nake mantawa, har ma idan suka faɗi wata kalma da ban sani ba, sai in tambaye su, su ba ni amsa. Idan babana ya aike ni ɗauko ruwa, koko ko kuma kurtun tofin 'ya'yansa a ɗakinsa, sai in ji duk raina ya ɓaci saboda za a tsallake wani sashe daga cikin hirar, sai in zura da gudu don in yi sauri in ɗauko kada a wuce ni. Idan na dawo kuwa sai na sa su dole su dawo da labarin baya. A nan na koyi iya magana mai ma'ana da jan hankalin mai sauraro da kuma fitar da Lafazai masu girma da hikima tamkar wata babba. Daga nan na samo suna Farida Tsire, in ji ƙawayena, haka suke kirana, domin duk wanda na zauna da shi zai yi tunanin wayona ya yi yawa, zan cuce shi, ko zan yi masa dabara ko in yaudare shi. Duk sanda zan ji labarin an yi gulmata, bai wuce a ce na cika iya yi ba da daɗin zance, rai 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 kamar aku. Ko kuma a ce na cika kisa da kisisina, ba na fushi, ko me za a min, ga tsiri ina magana kamar wata tsohuwar mace, tsohuwa wacce ta ga jiya ta ga yau. Ina jin daɗin halayena kuma da shi nake cin ribar zaman duniya. Zan iya zama da kowane irin mutum ne, ko mai baƙin halinsa da muguwar zuciyarsa, duk sharrinsa ko alhairinsa, haka kuma duk inda ya kai ga masifa da zafin rai za mu zauna lafiya. Da kowace irin ƙabila zan iya zama lafiya, farar fata ko baƙar fata, Inyamuri, Hausa, Babarbare, Bafulatani, Bayarabe, Iriba ne, Tangale ne, Mumuye ne, Margi ne, Basayi ne, Ba'are ne, ɗan Nijar ko kuma Adondawa ne, ɗan Bursudan, duk na san yadda zan tafiyar da su. Mahaifina yana da yawan magana, ba zai iya zama shi kaɗai ba tare da bakinsa yana motsi ba. Sai na gado shi, don haka tamu ta zo ɗaya, sai mu haɗu mu yi ta yi har ba ya son in matsa daga gabansa. Don haka ban cika zuwa makaranta ba. Ko yayannina za su kore ni, sai in ruga da gudu ɗakinsa in laɓe a bayansa, sai ya ce musu in ga marar kunya da zai shigo ya ɓangaro Aisha daga bayana, ba za ta je makarantar ba. Nan ɗakin ma makaranta ce, aji ne mai zaman kansa, don darasi take ɗauka na iya rayuwar zaman duniya. Ku faɗa min, ko a jami'a wane darasi ne za a zaunar da ɗalibi a karanto masa rayuwa ƙarƙar, balle ɗan firamare aji ɗaya? To ku ƙyale ta, ba inda za ta je, sai ta ga dama sannan za ta je makarantar. Dalilin zuwanta makarantar don ta koyi rubutu da karatu ne kawai. Idan suka ji tana faɗa ba sa ƙarasowa. Idan suka ji yana faɗa ba sa ƙarasowa cikin ɗakin su gama laɓe-laɓensu. Ina hango inuwarsu ta jikin asabari, sai in ƙi fita sai sun gaji da jirana sannan su tafi. Idan hantsi ya yi sai in je zaure in kinkimo kujerar katako in kai masa ƙofar gida, sannan in share wajen, in shimfiɗa tabarmi a ƙasa, wasu tabarmin in shimfiɗa a kan wasu dakali biyu da suke ƙofar gidan. Sannan in dawo ɗakinsa in miƙa masa sandarsa, na riƙo hannunsa in fito da shi ƙofar gidan wajen kujerarsa, sai ya laluɓa ya zauna, sannan in koma gefensa in zauna, sai ya fara bani labarai ko tatsuniyoyi, sannan a hankali sai 'yan majalisarsa su fara ɓulɓulowa daga gabas, wasu daga yamma, wasu daga ɓarin kudu, wasu daga arewa. Yawancinsu ƙannensa ne uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wasu kuma kakanni suka haɗa. Wasu maƙwabtaka ce ta haɗa Ko auratayya, wasu kuma manyan abokansa ne da aka yi ƙuruciya tare. Babu wanda yake da ƙasa da shekara 60 a wajen. Amma na samu tarbiyyar girmama babba duk ƙanƙantarsa, domin idan na gaishe su daga tsaye ko daga zaune ba za su amsa ba, ko kuma in ji duka dal a bayana wai na yi rashin ɗa'a. Sai ka ji sun daka min tsawa sun ce in zo in durƙusa har ƙasa sannan in gaishe su. Tun ina jin haushi in yi kuka har na daina, tun ina mantawa har na saba. Sannan na koyi durƙusawa har ƙasa idan zan miƙa wa babba abu, ko da kuwa da kaɗan ya girme ni, kuma da hannu biyu. Sun hana ni miƙa wa sa'ana ko yaro da na girma abu a wulaƙance, ko da hannun hagu. Sun gargaɗe ni da na guji wulaƙanta ɗan adam ko da kuwa almajiri ne, domin babu kyau wulaƙanci da girman kai. A nan na koyi dubarun cin jarabawa a makarantar boko ko kuma saurin haddace Kur'ani a makarantar allo. Sun ce in zamana mai yawan kallon baƙin kalamina, ina sauraro, ina ganin yadda ake fitar da lafazansa daga hanƙa, ganda, tantanin maƙolloto da kuma dumbarun bakinsa. Yin haka zai sa in dinga fitar da kalma yadda ake buƙata a faɗa. Kada in dinga zama a bayan aji. Ko da yaushe kujerata ta zamana a gaban malam saboda gudun yin wasa da yara. In zama mai yawan tambayar duk abin da ban gane ba. A nan take ba sai an wuce wajen ba. Sannan in dinga kwafar rubutu daidai da inda ban gane ba ko ban gani ba, in tambayi malam ko wani na kusa da ni wanda na san ya san abin da yake yi. Kada in sake in koma gida in yarda jakata ko allona ba tare da na yi bita ba. Sun ce da zarar na ci abinci na huta, in samu lungu in shiga in yi ta tilawa, zan ji na fahimci abin da ban gane ba a aji. Wataƙila saboda yunwa ko gajiya ta hana ni in gane a lokacin. Suka shawarce ni in yawaita yin aikin gida tare da yayyena waɗanda suke ajin gaba da ni. Kada in sake in dinga yi ni kaɗai ba tare da wani ya duba min ba. Duk abun nan da na faɗa min na haddace, sai dai a nan nake zubarwa saboda bana ƙaunar zuwa makaranta. Har gama makarantar allo, don ita ma a ƙofar gidanmu take, dole in je. Idan rana ta ɓullo sai majalisarsa ta yoye, ni kuma sai in kama hannun tsohona in shiga da shi ɗaki, sannan in je in karɓo masa abincin rana daga wajen matar da take da girki.
Tuwo ne dai na masara da dawa, miyar kuka ce ko ɗanyen karkashi. Shinkafa sai jifa-jifa ake siyowa a dafa, ko kuma idan an samu wani ɗan albarka daga cikin iyayena ko sirikai sun kawo mana a dafe ko ɗanye. Da yamma sai in sake zuwa in yi shimfiɗa in fito da shi. 'Yan majalisarmu ba sa tashi, ba sa manta lokaci, sai ka gansu ɗaya bayan ɗaya Suna ɓullowa. Duk wannan zancen da nake yi muku ina da shekara 4 ne zuwa 9. Ban cika shekara 10 ba a duniya Allah ya karɓi ran mahaifina. Mahaifina ya rasu a ranar wata Juma'a da safe. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba, saboda ita ce ranar da na taɓa makara ban tashi da ƙarfe 7 na safe ba. Da ƙarfe 7 na safe ba ban je wajensa ba, domin kullum ƙarfe 7 a ɗakinsa take min. Wannan kuwa ya faru ne a sanadiyyar wata kasala da wani yanayi da jikina yake min na ba daɗi. Ni ba mai barci ba haka, ni ba ido biyu ba. Tamkar wani abu mai nauyi aka saka a dintse ni, na kasa juyi. Sai dai kuwa idona a rufe ba kamar mai tunani, kamar mai mafarki, domin abun da nake nanatawa hirar da muka yi da mahaifina ce a daren jiya kafin in zo in kwanta. Daga shi sai ni bayan 'yan majalisan sun watse. Muna labarai kamar yadda muka saba.